Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 4 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Wato yanda za ka fara forex trading from absolute beginner, wato a kaddara ma baka taɓa sanin menene forex ba. In har ka bibiye mu a wannan course ɗin, zaka iya forex, zaka iya analyzing market da kanka, zaka iya shiga, zaka iya fita trade, zaka samu profit, zaka iya zama profitable trader. So a taƙaice wannan course ɗin free ne, ba za ku biya ko ₦5 ba. Yanda na gaya muku shine, idan har ka bibiye mu from A to Z, baka bukatan ka je ko na academy. Yan Arewa TV ɗin nan shine academy naka. So let's move to the video. So in baka kalla part 1 zuwa part 3 ba, ka tabbatar ka kalle su kamin ka da wannan part 4 din. Ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, zaka ga link din part 1 zuwa part 3. So a wannan part din za mu yi magana game da abin da ake kira forex trading time and session. Mun ɗan yi guntun bayani akan forex time and session a previous video. So but wannan video za mu yi dedicating nashi ne ga time and session na forex trading. Me wannan yake nufi? Wannan yana nufin cewa irin ka san wani lokaci ne ake harkan forex. Yadda ka sani, kowane irin kasuwa da ka sani a duniyan nan yana da lokacin buɗe shi, yana da lokacin kulle shi. Haka abin yake. Yana da lokacin da ake so a shiga, lokacin da za a ce kasuwa na ci sosai. Akwai lokacin da kuma ka je kasuwan za ka ga irin normal day kasuwanci ne. Akwai ranar da za a ce in ka je rana kaza, rana ana cin kasuwa. Misali yanzu nan a Minna akwai kasuwan da ake kira kasuwan Gwadabe. I think every Saturday ne. In ka je kowane Saturday, kowane Saturday za ga kasuwan na ci sosai. Kowa ya san cewa eh, in ka je time nan za ka samu abu arha, za ka samu ka sayar da abu da wuri, irin abubuwa haka dai. So shi ma forex haka yake, forex trading haka yake. Akwai lokacin da in ka shiga market din, kasuwan ba zai moving yadda kake so ba. In ka siya ba zai kai target naka da wuri ba, ko kuma in ka siyar ba zai kai target naka da wuri ba, zai taɓata ma lokaci. Akwai lokacin da kuma in ka shiga kasuwan, za ka shiga ne cikin minti 1, minti 10, awa 1 ka gama abin da za ka yi, ka fita kasuwan, ka samu riban kama ka manta da ma ka yi trading a ranar. So shi yasa ya kamata a ce in dai za ka fara forex trading, ka san maganan time and session din. So a taƙaice forex trading, ya kamata ka san cewa forex trading yana budewa ne 24 hours kullum, 24 hours kullum, wato 24 hours da ka sani kullum. Sannan kuma a sati forex market na budewa ne 5 days kawai, daga Mondays zuwa Fridays. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, forex market is on. Za ka iya shiga kasuwanka forex market daga Monday zuwa Friday. Saturday, Sunday weekend ne. Saturday, Sunday weekend ne ga 'yan forex traders. So but idan kana trading irin su cryptocurrencies a forex market, za ka iya trading nasu during weekend, amma ba kowane broker ke wannan ba. Za ku zo ku fahimci wannan a nan gaba. Amma dai yana so ka san cewa 247 market is open. Saturdays and Sundays ne kawai market din yake a kulle. Ina fatan kuna gane. So shi yasa za ga forex traders za su riƙa irin posting abu weekend su ce wai su they are bored ko makamancin haka. So da Saturday, Sundays weekend ne, ba magana wani trading, kasuwan a kulle yake. But from Mondays to Fridays kasuwa na buɗe. Haka ce kuma it operates through four major financial centers worldwide. Akwai da ake kira sessions ko kuma financial centers inda kasuwan ke buɗewa. Misali yanzu akwai su, shine kamar a ce kasuwa na buɗewa lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Kar ku damu, bari mu je kai tsaye zuwa ga wurin dai. A taƙaice dai abin da ake so ku fahimta shine akwai abin da ake kira forex trading session. So wannan sessions din kawai time, a ce time kaza zuwa time kaza ne. Misali yanzu nan za a yi cewa okay, forex market na buɗewa a between 6 to 7, wato za a iya cewa okay, session na Abuja kenan. Akwai session na Lagos, akwai session na Kaduna, akwai session na Kano misali. So sai a ce session na Abuja, kasuwan na budewa ne daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na safe, session na Abuja kenan. Me yasa ya zama session na Abuja? A lokacin ne 'yan Abuja ke shiga market din, a lokacin ne time na Abuja yake irin marketers wanda ke kasuwancin suke tashi su je su shiga market din. So shine kawai batun abin da ake kira session. So kar ku damu da wayannan gabaki ɗaya, za ku fahimce shi in mun je nan gaba a videos din da za mu riƙa yi. So a taƙaice dai kusan cewa akwai sessions. Idan kana trading forex, akwai abin da ake kira trading sessions. So muna da guda huɗu ne trading sessions ɗin nan, kuma time to time ne. Number one da muke da shi shine Sydney session. Wannan Sydney session ɗin mafiyan mutane ba cika irin trading nashi ba, ba cika trading nashi ba, kuma yana farawa ne daga 10 o'clock.
10 o'clock na Nigerian time, amma GMT kuma 9 o'clock. Kun san cewa Nigerian time we are one hour ahead of GMT. Ina fatan kun gane. Mu namu WAT ne, WAT. So we are one hour ahead of GMT. So 10 o'clock Nigerian time shine Sydney session ke budewa zuwa 6 a.m. Amma mafi yawan mutane ba cika trading Sydney session ɗin nan ba. Za a ga ma wasu brokers ma time zuwa 10 ma za su rufe kasuwan ko makamancin haka. So da Sydney session bai cika wani aiki sosai ba. Number one session ɗin kenan. Akwai session na biyu da ake kira Tokyo session. Tokyo session ko kace Asian session. Wannan shi yana budewa ne 1 a.m. na dare. Ƙarfe 1 na dare yake budewa. Ƙarfe 1 kasuwan ke budewa, wato forex market ɗin yana budewa ne 1 a.m. na dare zuwa 10 a.m. na safe. Ina fatan gane. In kuma GMT kake amfani da shi, ban san wani country kake ba, zai yana fara 12 a.m. GMT zuwa 9 a.m. GMT. Duk wayannan kawai dai ana dai so ku fahimce su ne, but za ku gane sun kun fara trading. Ina fatan kun gane. Sai session na uku shine ake kira London session ko kace UK, abin nan, UK session. Wannan London session din shi yana farawa 8 a.m. ne na safe zuwa 5 p.m. na dare. Ina fatan gane. Sai na ƙarshen shine akwai New York session ko kace US session. So shi wannan session din yana farawa ne daga 1 p.m. na rana zuwa a 10 p.m. na dare. So duk wayannan kar ku damu da wayannan, kawai ana so dai a gaya muku cewa wayannan sessions din they are important. Me importance na wayannan sessions din? Yayi depending wani session kake trading, yanayi shine zai tabbatar da yanayin yadda kasuwan zai ci. Misali a ce ya danganci wani lokaci zaka shiga kasuwa. Ban san kun gane ba. Maybe zaka je ka siya, misali kana so ka je ka siya rago a kasuwa, za a ce ma in ka je kasuwa, maybe ka je kasuwar Mina ake sai da rago, ko misali in ka je kasuwar Mina, in ka je ƙarfe 10 na safe kasuwa bai ci, ba za ka samu ka sayi rago yanda kake so ba, ko kuma zai yi tsada. Sai a ce ma in ka je daga 12 na rana zuwa ƙarfe 5, in ka je kasuwar Mina ka sai domin ka sayi rago, za ka same shi cikin sauƙi. So amfanin sessions ɗin nan kenan. Za a iya ce ma okay, a Sydney session in ka shiga forex market Sydney session ba za ka samu ka ji daɗin kasuwan da kake so ba. In ka shiga Tokyo session akwai kasuwan da ba za ka samu ka saya ba. Maybe in ka shiga Sydney session za a ce wai maybe gold baya tafiya da ya kamata. In ka je Tokyo session za a ce ma ai GBP USD bai tafiya da ya kamata. In ka je London session za a ce ma gold na tafiyan da ya kamata. So shine ko ake so ku fahimta a wannan amfanin session din. Ina fatan kun gane. So wannan trading time session overlapping ɗin nan, kar ku dami da wayannan, ba wani abu ba ne can ciki. So abin da kawai kamata ku sani kawai shine characteristics na kowane trading session. Mun ce akwai trading sessions guda huɗu, lokutan da ake trading. So wannan Sydney session ɗin, kamar da na gaya muku, kar ku damu da shi, ban ma cika ma trading Sydney session ɗin nan ba. But idan za ka yi trading Sydney session, ba kowane ma broker ke yadda yi trading a during Sydney session ba. So the best pair da za ka yi, mun riga mun magana game da currency pair, shine AUD NZD. Wannan yana tafiya yadda ya kamata. Amma duk wani pair da zaka je ka yi trading a wannan session ɗin, ko zaka taɓata ma kanka lokaci ne. Sai Tokyo session, Asian session, wanda muka ce yana farawa from 1 a.m. na dare, shine wannan Tokyo session ɗin yake farawa. So wannan Tokyo session, duk wani pair da ke da JPY tare da shi, maybe a ce USD JPY, GBP JPY, to suna tafiya yadda ya kamata. Gold na tafiya yadda ya kamata wannan session ɗin. Kar ku damu da duk wayannan, za ku fahimce su. Sai London session, akwai high volatility a major pairs. Mun yi magana ga major pairs, minor pairs da exotic pairs. Sai New York session, shi kuma volatility, high volatility shi ma a duk wani pair da ke da USD. So da ai US session kenan. Ina fatan kun gane. So duk wayannan kar ku dami da wayannan, kawai dai ku fahimce su ne, ko da ba ku gane sosai ba, in mun je practical abin nan trading da makamancin haka ko practical classes, za ku fahimce su yadda ya kamata. So akwai kuma abin da ya kamata ku sani shine akwai time da bai kamata ce ma kuna trading ba, su ne kamar ce worst time to trade kenan. Ina fatan kuna ganewa. So misali yanzu nan ranar Juma'a from 9 p.m. ko from ma 8 haka na dare zuwa lokacin da market zai closing, wato 10 p.m. Maganan gaskiya, market din baya tafiyan da ya kamata, sannan kuma ba za ka ji daɗin trade din ba. Kuma at any time market zai iya kullewa da kai, ba zai buɗe ba sai weekend. Domin idan misali market ya kulle kana cikin trade, ba za ka iya fita trade ɗin nan ba, dole dole sai market ya buɗe. So shi yasa during ranar Friday bai kamata ka yi trading from 4 p.m. ɗin nan zuwa lokacin da market zai rufe Is risky ka yi trading. Sai kuma irin lokacin holidays, maybe idan a ce akwai maybe world holiday ko women day holiday ko makamancin haka, bai kamata ka shiga trade ba saboda market din ba zai tafiya yadda ya kamata ba. Sai kuma a time din da bai kamata ka yi trading ba, misali in baka iya abin nan trading news ba, during news ne release ka yi trading. Duk za ku fahimci wannan idan mun je subsequent videos din, but for now ku san cewa wa'annan kawai these are the worst time to trade. So a takaice game da trading time and session shine, abin da ya kamata ku sani shine trading time and session, kamar yadda na gaya muku, forex market na budewa ne from 24 hours daily, kuma from Mondays to Fridays. Saturdays and Sundays weekends ne. Sai muka ce muna da trading sessions. Ina fatan kun gane, muna da trading sessions, muna da London session, muna da US session, muna da Asian session, muna da Sydney session ko Australian session kenan. So a takaice kowane session kuma yana da pair ɗin da ke da ƙarfi a wurin. Misali na ce muku a Tokyo session, Asian session, gold na tafiya sosai a lokacin, gold na tafiya sosai, kuma duk wani pair da ke da JPY shi ma yana tafiya sosai a lokacin. Sai US session, gold na tafiya irin ko kuma wani pair da ke da USD tare da shi, musamman su major pairs suna tafiya a during US session. So abin da ya kamata kawai ku sani kenan. So sai kuma muka ce choosing the right session for your trading ko kuma strategy. So abin da ya kamata ku sani shine in za ka fara trading, duk za mu zo mu je kan wannan, in za ka fara trading ya kamata ka zaɓi wani session za ka riƙa trading. Za mu zo mu je kan wannan idan muka kai wurin risk management, trading psychology da kuma abin da ake kira trading plan. So za mu je kan wannan. Za ka tsaya ka duba a cikin sessions guda hudun nan wani lokaci, wani session ne za ka riƙa trading, sai ka yi sticking ma session ɗin. Ko kuma za ka duba cikin sessions ɗin nan guda huɗu da ake da shi, wani session ne pair ɗin da kake trading yake tafiya yadda ya kamata. So sai ka zaɓi session ɗin ka riƙa trading a wurin. So a taƙaice kenan. Akwai day trader, scalper, duk za mu zo kan wannan Allah ya da, but for now ina so dai ku fahimci cewa trading time and session, muna da sessions guda huɗu da ake trading, sannan kuma lokacin da ake trading su ne 24/7 every day, amma kuma Saturdays and Sundays babu trading. So a taƙaice kenan. Ba ku yi subscribe ba, ku tabbatar kuma na subscribing, ku yi liking wannan video. Kuna da wani question, ku yi dropping a comment section. Mu haɗu a next video gobe. Assalamu alaikum.